A daren nan ne ɓarayin waya a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya suka cakawa Abba Jafar wuƙa wajen ƙwace masa wayarsa ta hannu a hauren wanki nan tsallaken Legal a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Wannan ne ya sa Pass TV ta sami tattaunawa da ɗaya daga cikin abokansa dangane da abubuwan da suka faru a wannan kisan kai da aka yi na ta'addanci. Ɓarayin waya dai a jihar Kano sun yi suna wajen ƙwace wa mutane wayoyi. Makamancin haka sun yi daban-daban a unguwanni daban-daban yadda suke saran mutane akan waya. Allah ya kiyaye. Ga dai kaɗan daga cikin abun da abokinsa ya shaidawa Pass TV.
Abin ya faru. Shi kuma gidansa yana nan Ɗorayi. A Ɗorayi yake. To ina ga unguwa zai je nan hauren Legal ɗin, a nan ne suka tare shi. To wajen ba su wayar kuma suka buga masa wuƙa a ƙahon zuciyarsa.
Sai dai mu ce Allah ka ji kan Abba Jafar, kai masa gafara da rahamarka. Allah kai mana maganin waɗannan mutane masu kashe-kashen mutane babu dalili.